Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin shirin na yau za ku ji cewa wani sojan Najeriya ya hallaka wani direba kawai don ya ƙi bada na goro a wani shingen bincike. Lamarin da ya janyo fusatar ƙungiyar direbobin har ta rufe babbar hanyar da ke haɗa Najeriya da Chadi, Jamhuriyar Kamaru har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Ya ɗau kayan UN zai kai N'Djamena, Chad, sojoji suka tare shi a Dikwa, suka nemi kuɗi a gurin shi, ya ce shi bai da kuɗi sai dai fefan da sojoji suka ba shi na clearance a tiyata. Suka ce takarda za su ci, suka bubbuge shi har suka kashe shi zuwa lahira.
Za mu je Chadi don jin halin da ake ciki bayan sanar da sakamakon ƙarshe na sakamakon zaɓen raba gardama na share fagen shiga ta farkin dimokuraɗiyya. Shin kowane mataki gwamnatin tarayyar Najeriya ke shirin ɗauka bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan yara da ba sa zuwa makaranta ya haura miliyan 20? To duka waɗannan da ma wasunsu na nan tafi a cikin shirin, amma sai bayan kun sha labaran duniya tare da Latifa Mustapha Jafar.
DW labarun duniya.
Hukumomin Turkiyya sun ce sun tsare mutane fiye da 30 da ake zargi da kai hare-hare gurin ibadan Kiristoci da Yahudawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna takaicin kai yadda ta zargi ƙungiyar tawayen Sudan da sace kayayyakin abinci a gurin rumbun adana kayan abincinta. Har yanzu ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hukumomin tsaron ƙasar Turkiyya sun kama fiye da mutane 30 da ake zargi da dangantaka da tsagerun ƙungiyar IS masu ikirarin jihadi da suka tsara kai hare-hare wuraren ibada na Kiristoci da Yahudawa da kuma ofishin jakadancin ƙasar Iraki. Wata majiyar tsaro ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an kama mutanen ne sakamakon sumaman da 'yan sanda da hukumomin tsaron cikin gida a biranen Santambul da Ankara, babban birnin ƙasar, suka kai. Hukumomin tsaron Turkiyya sun daƙile yunƙurin kai hare-haren sakamakon binciken da suka ƙarfafa game da ƙungiyoyin tsagerin masu iƙirarin jihadi a ƙasar. A nan kuma ma'aikatar lafiya ta yankin zirin Gaza da Hamas ke iko da shi ta sanar da cewa kimanin mutane 21,507 ne suka halaka a Falasɗinu tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin na zirin Gaza. Ma'aikatar ta nuna da cewa cikin waɗanda suka halaka har da wasu 187 da suka rasa rayukansu sa'o'i 24 da suka wuce, yayin da wasu 55,915 suka jikkata a yaƙin da kawo yanzu aka kwashe tsawon makonni 12 ana gwabza shi. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu a Falasɗinin ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta wallafa a shafinta na X cewa akwai mutane 308 da ke neman mafaka a wajen su da suka halaka yayin yaƙin, kana wasu 1,095 sun jikkata yayin da suke sansanonin da suka kafa domin masu neman mafakar. Isra'ila dai ta sha alwashin murƙushe ƙungiyar Hamas a doron ƙasa tun bayan harin bazata da ta kai mata ranar 7 ga watan Oktobar wannan shekara da ya janyo wannan balahira. Har kawo yanzu dai akwai sauran waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su yayin harin da yawansu ya kai a wancan lokacin 250, baya ga wasu 1,140 da suka halaka. A nan kuma kimanin mutane 14 ne suka halaka a gabar ruwan Morocco bayan da kwale-kwalensu ya samu matsala a kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Canary na Spaniyan. Ƙungiyar bayar da agaji mai zaman kanta ta Caminando Fronteras da ke Spaniyan ce ta bayyana hakan, inda ta ce kwale-kwalen na ɗauke da mutane 58 a lokacin da haɗarin ya afku. Tsibirin na Canary na Spaniya da ke gabar ruwan arewa maso yammacin Afirka na samun karuwar kwararar bakin haure tun farkon watan Oktobar wannan shekara. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Spaniyan ta samu ƙarin kaso 80 cikin 100 na bakin hauren da take wa rijista a shekara a tsibirin na Canary tsakanin 1 ga watan Janairu zuwa 15 ga wannan wata na Oktoba da zuwa 15 ga watan Oktobar wannan shekarar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta ruwaito cewa sama da bakin haure 38,000 ne daga Afirka suka isa tsibirin a wannan shekarar kaɗai, yayin da ƙungiyar Caminando ta ce kimanin bakin haure 778 sun halaka a watanni shidan farko na wannan shekara a ƙoƙarin su na isa tsibirin ta hanyar shiga Haɗarurruka daga yankin Afirka ta Yamma. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya World Food Program ya sanar da cewa mayaƙan ƙungiyar tawayen Sudan RSF sun kwashe abinci daga rumbun adana kayayyaki da hukumar ke amfani da shi wajen adana abinci a Sudan ɗin. Rahotanni sun nunar da cewa kayan abincin da aka sace a yankin Aljazira da yaƙi ya ɗaiɗaita a makon da ya gabata ka iya ciyar da kimanin mutane 1,500,000 na tsawon wata guda. Kayan da aka sace dai sun haɗar da hatsi da mancin abinci da kuma ganyayyaki, baya ga kayan abinci mai gina jiki domin yaran da ke fama da tamowa da kuma mata masu shayarwa na kimanin mutane 20,000. A nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniyar ta bayyana damuwarta game da ƙara danne 'yancin yaɗa labarai a ƙasar Gini, tare da yin kira ga hukumomi da sojoji ke jagoranta da su gaggauta kawo ƙarshen hakan. Tun daga watan Mayu takunkumi ya ƙaru tare da katse hanyoyin sadarwar jama'a da gidajen rediyo masu zaman kansu. Kazalika an katse dakatar da hanyoyin samun labarai ta intanet. A wata sanarwa da babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya fitar, ya ce an ci zarafin 'yan jarida ya kai da kai musu hari da kama su, baya ga wasu nau'o'i na cin zarafi da 'yan jaridar ke fuskanta. Ƙasar Afirka ta Yamma. Ƙasar da take Afirka ta Yamma ta kasance daga cikin ƙasashe masu ƙarancin ci gaba a duniya, duk da cewa tana da wadata ta ma'adanai da suka haɗar da zinare. Tun a watan Satumbar shekara ta 2021 ƙasar ke ƙarƙashin jagorancin sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta farko da aka zaɓa a hanyar dimokuraɗiyya. Sannan a hankali an fara sakin sakamakon farko na zaɓen shugaban ƙasa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, zaɓen da aka gudanar a ranar 20 ga wannan wata na Disamba da mai cike da rudani. Sakamakon baya-bayan nan da hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta sai ne ta fitar da na nuni da cewa shugaba Felix Tshisekedi da ke neman tazarce na kan gaba na ga abokan takararsa 18 da kusan kaso 78 na ƙuri'u miliyan 12.500 da aka rigaya aka ƙidaya. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaida Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Nan gaba cikin harkokin namu na yau muna tafi da dandalin matasa da shirin cika karu har ma da wasiƙun masu sauraro. To amma bari mu ɗauko tushen rahoton namu na yau daga jamhuriyar Chadi, inda bayan sanarwar ƙarshe ta sakamakon zaɓen raba gardama da kotun kolin ƙasar ta yi game da jin ra'ayin jama'a kan shirye-shiryen share fagen komawa turbar demokuraɗiyya. Yanzu hankula sun koma kan tsare-tsaren da za a fara aiwatarwa a matsayin matakin farko na aiwatar da tsarin cikin sabuwar shekara mai kamawa ta 2024. To ko yaya al'ummar ƙasar suka ji da irin wannan sanarwa ta alƙalin babbar kotun kolin Samir Adam Annur? Daga nan Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi wakilinmu na birnin N'Djamena Abdulrazak Babani, ga kuma abin da ke cewa.
Shi wannan zaɓe dai aka nuna cewa dai masu neman amincewa da shi wannan kundin tsarin mulki su suka yi nasara, ko kuma wannan shi ya nasara da kimanin wato kashi kusan 85%. A yayin da kuma wanda ba sa goyon bayan shi wannan kundin tsarin mulki na ƙasar ta Chadi sabo suke da kimanin kashi 14%. To wannan sakamako dai daman can kusan al'ummar mafi yawan al'ummar ƙasar sun yi dakun cewa haka sakamakon zai zo. Sakamakon ganin cewa mafi yawa dai jam'iyyu da ake ganin su za su fito su yi adawa da shi wannan kundin tsarin mulki duk sun haɗa kai da masu goyon baya, wato da majalisar sojoji na ƙasar ta Chadi da take gudanar da mulki na wucin gadi, sun goyi bayan ta.
To Abdulrazak, yanzu wani hali al'ummar ƙasar Chadi ke ciki bayan sanarwar sakamakon nan, musamman harkokin tsaro da hada-hada?
Wallahi al'ummar ƙasar Chadi kowa dai ya zuba wa ikon Allah ido, domin an ce wanda suka yi wato rijistar zaɓe kimanin mutum miliyan 9 wanda ake sa ran su za su yi zaɓe, to kuma an bayyana cewa kimanin wajen kusan miliyan 5 ne suka gudanar da shi wannan zaɓe, wanda wannan bayani ya ba wa al'ummar ƙasar ta Chadi musamman ma mazauna birnin N'Djamena mamaki, domin a ranar zaɓe na ran 17 ga shi wannan wata da ya wuce, gaskiya al'ummar ƙasar Chadi musamman ma nan mu mazauna birnin N'Djamena, al'umma sun ga yadda mutane suka fito domin kaɗa ƙuri'unsu na zaɓe na yin na'am da shi wannan kundin tsarin mulki. Idan ma an ce za a kiyasta, ba za a iya cewa kimanin wajen kusan kashi 70 wannan zaɓe ba, amma kuma yadda ake bayyana yawan wayan da suka kaɗa katin zaɓe na yin na'am da shi wannan al'umma da dama Kuma yanzu kowa kusan ya haƙura kawai ya zuba ikon Allah ido, babu wani jayayya, domin a gaskiya a fagen yaƙi na neman zaɓe ma na shi na'am babu wani fafatawa mai girma tsakanin su jam'iyyun haɗin kai masu neman na'am da kuma jam'iyyu na adawa da suke neman rashin amincewa da wannan kundin tsarin mulki.
To yanzu A iya cewa yanzu ana zaune lafiya, harkokin tsaro lafiya, da kuma wato hankali ya kwanta, ana zaune lafiya, kuma hada-hada na ci gaba da gudana?
Kasuwanni da komai da komai, kowa ya kwantar da hankalinsa, komai na tafiya. Duk da cewa a jiya an so a ɗau matakan tsaro kuma an ɗauka a wajeje muhimmai muhimmai, amma ba wani abu da ya taso, ba kuma komai, domin jam'iyyun da ake gani na adawa, musamman ma sabon matashi da ya taso shi Succès Masra, da kuma Madugu na 'yan adawa a da wanda yanzu ya zama wato prime minister na wucin gadi. To a gaskiya duka sun goyi bayan majalisar sojoji na wucin gadi. To saboda haka adawar ma ba ta da ƙarfi, ballantana a yi wani barazana na cewa wasu za su fito su kalubalanci wannan abun.
Yanzu wani mataki ne za a ɗauka na gaba na shiga kan turbar dimokuraɗiyya? Wani mataki ya rage?
To a shekarar da za mu shiga, in Allah ya so ya yarda, za a fara tsare-tsare na gudanar da mulki na shugaban ƙasa. Kuma wannan sabon kundin tsarin mulki zai ba wa shugaba mai ci yanzu wanda ya gada daga wajen babansa, to za ta yi sake yin tazarci akan shi wannan yaro ɗa nasa, wato Muhammad Idris Deby Itno. Kuma zaɓen ana shirya shi a shekara mai zuwa na 2024.
Abdulrazak Babani, wakilinmu na birnin N'Djamena a ƙasar Chadi. To daga batun zaɓen raba gaddama a Chadi sai kuma na ilimi a tarayyar Najeriya. Bayan da wani bincike da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar ya nuna cewa yawan yaran da ba sa zuwa makaranta ya haura miliyan 20. Shin ko ina mafita ga gwamnatin tarayyar Najeriya kan wannan matsala? Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto nasa.
Kama daga shi kansu shugaban kasa zuwa ragowar al'umma dai, hankali na da tashi cikin batun rashin zuwa makaranta a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Yara sama da miliyan 20 ne dai wata sabon ƙididdiga ta hukumar ilimi da yaɗa al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba su karatu a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Adadin kuma da ke nufin kaso kusan 10% na ɗaukaci na al'ummar tarayyar Najeriya, ko kuma kaso 25% na yara na ƙasar. Shi kansa shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai ɓoye ba bisa buƙatar gaggawa a cikin harkar ilimin, musamman ma ga jihohi da ƙananan hukumomi da ke da alhakin kulawar ilimin a matakan sakandare da ƙananan da ke ƙasa. Abuja dai ta ce tana shirin ta tallafa wa jihohin da samar da abinci a cikin makarantun, ko bayan tsaron da ke zama a wajibi a kan hanyar mayar ɗaliban zuwa makarantu. To sai dai kuma yadda ake tafi da harkar ilimin cikin jihohi na ƙasar dai. A faɗar Abdulgani Abubakar da ke zaman shugaba na ƙungiyar Save the Child da ke gwagwarmai inganta ilimi da rayuwa cikin ƙasar, ya sa da kamar wuya iya cika burin 'yan mulkin tarayyar Najeriya.
Kadiba ha gani cikin jihohi 19 na arewacin Najeriya, waɗanne jihohi ne ke da kwamishinonin ilimi waɗanda a ƙwararru? Su kaga idan gwamna ya ce yana son ci gaban ilimi kuma ya zo ya ɗauko ɗan siyasa wanda shi kai ne ba wani dogon karatu ya ba. Su kaga wannan gwamna aikace bai nuna cewa yana son ci gaban ilimi ba. So gaskiya mafi yawan kwamishinoninmu na ilimi na jihohin arewacin Najeriya, to gaskiya ba mutane ne waɗanda sun ka ƙware ga gehen ci gaban ilimi ba, waɗanda ke iya tallafa ma ci gaban ilimi a wanga yankin. Sannan wani babban matsala shine kason da ake ba ilimi. Jihohi nawa ne na arewacin Najeriya sun ka ba ilimi kaso mai yawa? Yanzu ba daɗewa ba an ka gabatar da kasafin kuɗi na shekara mai zuwa a mafi yawan jihohin Najeriya. Sannan idan ma an ba da kason, mu diba shekara 2, 3 da sun ka wuce. Nawa an ka basuwa a matsayin kason ilimi, sannan kuma nawa an ka basuwa wanda an ka yi aiki da shi?
Akalla naira miliyan dubu kusan 65 ne dai yanzu haka ke ajiye cikin asusu na hukumar ilimi ta ƙasar UBEC domin amfanin makarantun sakandare da ƙanana, amma kuma ba tare da jihohi iya kaiwa ga ci na moriya ba. To sai dai kuma na kan gaba cikin annobar rashin karatun bokon dai ana zama annobar rashin tsaro ta mamaye makarantu a ɗaukaci na ƙasar. Halima Iliyade na zama shugaban shirin kare makarantu, kuma ta ce suna fuskantar turjiya a ɓangaren jihohi a cikin shirin haɗa gwiwa zurfin samun tsaro cikin makarantu na ƙasar.
Yi magana da waɗanda suke kusa da gwamnonin nan, mun ce ga wata dama da aka samu gwamnati take ɗauke da ita, su zo mu zauna a yi haɗin gwiwa a ga yadda za a ceto wa ƙasashensu, jihohinsu. Amma har yanzu waɗannan states ɗin da suke fama da wannan ƙalubala, babu gwamna guda ɗaya da ya ce to ku zo mu zauna a matsayin ku na cewa eh, tun da ku kuna na federal ne, ga shiri tsari wanda gwamnati ta ɗauka. To sai waɗanda suke ma ba masu harkokin nan bai shafi ƙasarsu yadda ya shafi arewacin ƙasa ba, su ne za ka ga da kansu gwamnonin suke neman a zo a zauna A ga yadda za a samu a bullo al'amari ko da irin wannan ta kasance a jihohinsu. To kaga bata kasance ba, amma suna tsari wanda su za su ma za a samu protection, a yi tsari wanda abin ma ba zai riske su ba. Za su yi tsari yadda za su kuma farma al'amarin koda ya zo. To kaga shirin zaune ai yafi na tsaye.
Jihar Bauchi dai na zama kan gaba a cikin annobar rashin karatu a ƙasar, inda aka kiyasta sama da yara miliyan 1 ne ba su zuwa aji cikin jihar a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga batun ilimi kuma sai al'amuran da suka shafi harkokin tsaro duka da a tarayyar Najeriya. Inda ƙungiyar direbobi ta tarayyar Najeriya NURTW reshen jihar Borno ta rufe babbar hanyar da ke haɗa Najeriya da ƙasashen Chadi da Jamhuriyar Kamaru har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, bayan da wani soja ya hallaka wani direban babbar mota saboda ƙin ba da na goro a wani shingen bincike a ƙaramar hukumar Dikwa. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ci gaban labarin.
Bayanai sun nuna cewa sojan ya yi wa direban ɗan karen dukan tsiya tare da tattaka shi da ma caccaka masa bakin bindiga saboda saɓani da ya shiga tsakaninsu bayan da direban ya ƙi bada kuɗi da motoci ke bayarwa in za su wuce shingen bincike na jami'an tsaro akan wannan hanyar. Wannan ne yasa ƙungiyar direbobin ta ɗauki matakai na dakatar da ayyukanta a wannan hanya har sai an bi musu kadu na hallaka musu ɗan uwa ba tare da laifi ko karya doka ba, inda suka rufe babbar hanyar mai matukar muhimmanci ga ƙasashen Najeriya da Chadi da Jamhuriyar Kamaru. Malam Ahmadu Musa da ke zama babban sakataren ƙungiyar direbobin ya bayyana abin da ya faru.
Membanmu ne ya ɗau kayan UN zai kai N'Djamena, Chad, sojoji suka tare shi a Dikwa, suka nemi kuɗi a gurin shi, ya ce shi bai da kuɗi sai dai fefan da sojoji suka ba shi na clearance a tiyata. Suka ce takarda za su ci, suka bubbuge shi har suka kashe shi zuwa lahira.
Tuni dai gwamnatin jihar Borno ta yi Allah wadai da wannan kisan da sojan ya yi wa direban, inda ta nemi a gaggauta kamo sojan tare da gurfanar da shi gaban kotu don fuskantar hukunci, ko hakan ya zama darasi ga 'yan baya. Dr. Bukar Tijjani shine sakataren gwamnatin jihar Borno wanda ya yi wa manema labarai bayani a madadin gwamnatin Babagana Umara Zulum.
What? Because it's now that I've checked my moderation, I've seen music.
Wannan abu ne wanda gwamnatin jihar Borno da mutanenmu na Borno gaba ɗaya ba mu yadda ba, kuma ba ma goyon bayan irin wannan. Su jami'an tsaro sukan ba da tsaro ga kasanmu na Najeriya gaba ɗaya da kuma rayukan mutanenmu gaba ɗaya da kuma bayan haka abin da muka mallaka na halaliya. Amma in haka bai faru ba, mu yana ɓata mana rai kuma ya ɓata mana rai sosai.
Rundunar sojojin dai, wace da farko ta musanta abin da ya faru, ta lashe amanta inda ta fitar da sabuwar sanarwa da ke cewa ta kame sojan da ake zargi da wannan aika-aika, kuma nan kusa za a gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun irin wannan kisa na direbobi akan wannan hanya ba saboda kin bada cin hanci da aka kallafa musu. Malam Adamu Dan Borno wani mazaunin Maiduguri ne da yake cewa wannan matsalar fa ta shafi ko ina.
Wannan abun ba wai a iya Gamboru yake faruwa ba. A ƙasar nan kaf ba inda jami'an tsaro ba sa kashe mutane. Jami'in tsaro yau saboda cin hanci da rashawan ya zama ma kaman ba laifi ba a ƙasan. Za ka tsaya ka bashi kuɗi har ya su baka canji.
Dr. Bukar Tijjani, sakataren gwamnatin jihar Borno, ya aike da sako ga jami'an tsaro kamar haka.
Maganan karban kuɗin nan ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba sojoji kaɗai ba ne. Saboda haka gaskiya ina kira ga membobinmu na jami'an tsaro gaba ɗaya su ja kunnen wanda suke aiki a daji, su ja kunnen wanda suke tare kofofi koko wajen da ake wucewa. Kowan ya zo, in dai ba wani abu ne wanda an hana yake ɗauke da shi ba, a ƙyale mutane su wuce.
Bayanai da ke shigowa daidai lokacin haɗa wannan rahoto dai sun nuna cewa ƙungiyar direbobin ta amince ta janye matakai da ta ɗauka na rufe hanyar domin ba da dama a ci gaba da sufuri kamar yadda aka saba, bayan samun tabbaci daga gwamnati da jami'an tsaro na matakan da aka ɗauka na bi musu kadon haƙƙin direba da aka kashe. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To daga Najeriya kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas tun farkon watan Oktoban da ya gabata ya janyo sanyi na har abada a cikin al'amuran siyasar Gabas ta Tsakiya. Rikici, alal misali, ya sanya gunya kan kusanci da aka fara samu tsakanin ƙasashen Larabawa da ma Isra'ila. Abdurrahman Hassan ya yi mana bita kan yaƙin na Gabas ta Tsakiya.
A cikin 'yan shekarun baya-bayan nan, da yawa daga cikin shugabannin Larabawa sun yi sassauci ga Isra'ila, waɗanda suka yi ta ƙoƙarin ƙulla hulɗa da ita. Har ma ana tunanin fafutukar da ake na neman girka ƙasar Falasɗinu na gamuwa da cikas dangane da yadda ƙasashen Larabawa suka fatali da zancen. Daga shekara ta 2020, haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Bahrain da Morocco har ma da Sudan sun ƙulla hulɗa da Isra'ila ta hanyar saka hannu a kan yarjejeniyoyi da dama. Amma har-haren ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai akan Isra'ila sun kawo ƙarshen wannan yunƙuri. Jim kaɗan bayan fara yaƙin, an samu ƙarin ƙasashen Larabawa da ke nuna goyon bayan su ga yankin Zirin Gaza. Ayman Safadi, shugaban diflomasiyyar ƙasar Jordan, alal misali, ya kira lamarin da sunan cikakken ta'addanci kan fararen hula a yankin Zirin Gaza, wanda ke da haɗarin gaske wajen dagula zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ministan ya kuma yi magana a game da laifukan yaƙi da Isra'ila ta aikata na karkashe fararen hula da hana isar da kayan abinci da magunguna zuwa yankin na Gaza. Batun yaƙin da na yankin Gabas ta Tsakiya ya yi fice a kanun labaran duniya, wanda kusan shine lamarin da ya fi ɗaukar hankali a duniya. Andre Bank, ƙwararre a kan yankin Gabas ta Tsakiya a cibiyar Giga da ke a Hamburg, ya bayyana cewa musamman ma Masar da Jordan masu iyaka da Isra'ila da yankunan Falasɗinawa suna fargaba sakamakon yaƙin da ake yi.
Mein Eindruck ist bisher, dass der letzte große Gipfel der arabisch-muslimischen Staaten, der hat vor allem Rhetorik produziert.
A Masar, alal misali, an haramta zanga-zanga a dandalin Tahrir da ke tsakiyar birnin Alkahira, saboda shugaba Al-Sisi da gwamnatin suna fargaban cewar zanga-zangar goyon bayan Falasɗinin za ta iya rikidewa zuwa zanga-zangar siyasa.
Ja, und zwar so die sehr übliche wartbare Rhetorik, dass das ausgerechnet der syrische Präsident zum Experten wird Spektakel Völkerrechts.
A Jordan, ana yin zanga-zanga a wasu sassan babban birnin ƙasar, wato Amman, amma ba a kan iyakar kogin Jordan ba.
Aber das waren wartbare Statements, die noch nicht dazu geführt haben, dass innerhalb dieser Koalition der arabisch-israelischen Annäherung
Yawanci masu bincike da suka kware a kan yankin na Gabas Tsakiya sun yi imanin cewa muradun tattalin arziki na ƙasashen Larabawa shi ke a gabansu, ba yaƙin ba. Johannes Beck na Jami'ar Heidelberg da ke a nan Jamus yana ganin cewa ba shakka jawaban wasu gwamnatocin Larabawan suna tafiya ne bisa ra'ayin jama'a kuma suna adawa da gwamnatin Isra'ila, amma a zahiri, a gaskiya, abin ba haka yake ba.
Diese Friedensseligkeit nach dem Ende des Kalten Krieges ist, die wir in den 90er Jahren erlebt haben.
A halin yanzu ina da ra'ayin cewa babban taron koli na ƙarshe na ƙasashen Larabawa na musulmi da aka yi, an yi maganganu da dama.
Es haben auch die anderen Alternativen. Also die Israelis
Shugaban ƙasar Siriya ya fito ya yi babbar suka a kan ƙasar Isra'ila, haka ma da wasu sauran ƙasashen Larabawa.
funktionale politische Spektrum in Israel hat, glaube ich, kein Interesse, den Gazastreifen langfristig zu übernehmen, annektieren oder zu
Amma dai duk da haka babu wasu ƙasashen Larabawa da suka fito a hukumance suka tsinke hulɗa da Isra'ilan.
Die Ägypter wollen den Gazastreifen nicht. Ich glaube nicht, dass eine internationale
Isra'ila ta kasance abokiyar hulɗar cinikayya da ƙasashen yankin Gulf ta fuskar fasaha da mu'amalar tattalin arziki. Haka kuma kyakkyawar alaƙa da ƙasar ta Isra'ila ta ba su damar ci gaba da kasancewa tare da Amurka da ƙasashen yammacin duniya waɗanda ba sa son ganin tasirin Iran ya ƙaru a yankin. Banda haka kuma, Iran tana goyon bayan 'yan tawayen Houthis a Yemen waɗanda ke yaƙi da sojojin Saudiya. A farkon watan Disamba, Saudiya ta kame makamai masu linzame daga Hamas, wadda ita ma Iran ke goyon bayanta. An yi zanga-zanga kaɗan duk da haka a cikin ƙasashen yankin Gulf, kuma yawancin shugabannin Hamas tabbas suna zaune a Qatar, amma masarautar na kallon dangantakarta da Isra'ila a zahiri bata gushe ba.
To da Abdulrahman Hassan, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi a wannan rana.